Daga farko ni na kera shi, da farko na yi tunanin yadda zan kera shi, sai na fara zana shi. Bayan na gama zana shi, sai kuma na yi shi a kwamfuta, a graphics design da haka, irin 3D model yacce zai kasance. Sai kuma na fara kera shi da kaina, kuma ni kaɗai na yi shi, ni kaɗai na yi shi. Sunana Faisal Sunusi Mika'il, wanda aka fi sani da Faisal Art, kuma ni ɗan jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Dala. An haife ni a shekarar 1995. Na yi primary school a Ɗantata Memorial Day Primary School, sannan kuma na yi junior secondary a JSS Gwammaja, senior secondary ɗina a JSS Gwale, ɓangaren technical, wanda daga nan ne na tsaya, ban ɗora daga karatu a wani institution ba. Amma na ci gaba da karatu sosai ta wasu hanyoyin, kamar musamman ta intanet haka. Wannan shine matakin karatu na. Gaskiya tun da na taso, tun ina ɗan ƙaramin yaro na taso da baiwa irin wannan ta zane-zane da ƙere-ƙere tun a cikin gida. Kuma na yi abubuwa da dama, na ƙera abubuwa da dama. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da na ƙera har mutane hankalin su yau kai suka san da shi. To kawai da hikimar shine idan mutum yana da ilimin, yana da wannan fasaha ta ƙere-ƙere, zai iya sarrafa kusan, kamar ni ina iya sarrafa komai da mai da shi kamar siffar da nake so. Da kuma irin bincike da nake yi irin a ta intanet, musamman ta irin ta su YouTube haka, ya za ka ta yacce za ka koyi yacce za ka sarrafa wani abu ya zama wani abu. Ta nan na sami duk irin wannan hikimomin da na sarrafa shi ya zama haka. Babban dalilin da ya sa na yi tunanin ƙera wannan mashin ɗin shine ganin yacce Allah ya ba mu wannan ilimi ne yacce za mu iya ƙera abubuwa da dama. Sai na ga maimakon a ce na ƙera mota ko jirgi ko wani abu wanda idan na yi shi ma iya ni kaɗai zai amfani, daga nan sai da a faffasa shi. Sai na ga ya kamata a ce mu yi wani abu, na yi wani abu wanda zai kasance al'umma suna amfana da shi. Sai na ga idan da na duba, sai na ga akwai wannan mashin na ɗan sau na tricycle da suke yawo sosai, kuma mu ma za mu iya yin su. To wannan shine bani damar, ya bani a ƙwarin gwiwar cewar ya kamata mu fara wannan ƙera ɗan sawun nan. Guda biyu na ƙera. Da farko na fara ƙera wannan samfurin, sai kuma na zo ne wani samfur wancan wani ja, wanda shi kuma simple mashin ma na sa a cikinsa, motorbike kenan, shi na sa a cikinsa, saboda zai fi wannan sauƙin yi. Hikimar yinsa shine idan muna so mu dinga ƙero waɗannan abubuwan a Najeriya, to normally za mu iya ɗaukan mashin ɗin mu kawai mai za iya siyo mashin mai taya biyu kawai a construction, a mai da shi a tricycle, a mai da shi a daidaita sahu. Babban ƙalubalen da na fuskanta shine rashin wajen aiki, saboda a cikin gida nake yin aikin nawa, bayan da isasshen waje. Kuma idan na ƙera wani abu tun daga misali daga frame, zan so a ce na gwada shi ne, testing ɗinsa, na hau titi sosai, na yi yawo. To amma babu isasshen waje, sakamakon shi gidan da na ƙera shi, shi gidan da na yi ƙera wannan ɗan sahun a ciki, ba ma gate ne da shi ba, ba zai yiwu a fito da shi ba sai an kwakwance shi, an karkata shi, an fito. Babban burina shine ina so gwamnati ta tallafa a cikin wannan sana'ar tamu, saboda insha Allah muna da yaƙinin cewa matuƙar gwamnati ta sa za ta kawo mana wani support, to a cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah wannan aikin namu da wannan ƙere-ƙeren namu za mu fara ƙero abubuwa waɗanda suke masu amfani a cikin ƙasar nan. Ina tunanin in canza wannan baburan da nake, in fara ƙera mashina waɗanda suke amfani da kamar ruwa da shi wannan gas ɗin da ma electric, masu amfani da hasken rana, solar.